Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, ga mu ɗauki da ci gaban labarin ku na Karuwan Cikin Gida kashi na 39. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a WhatsApp namba a 08037433613. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Jin wayarta tana ringin sunan Zi ta gani, ɗagawa ta Zi ta ce, "Ya na jikin yi shiru, ko kuɗinki ne suka ƙare ne na turo miki da kati?" Wani murmushi ta, "Allah sarki, Zi ce ke cewa za ta turo mata kati tun kafin a je ko'ina." Share hawaye ta ce, "Kuɗina ba su ƙare ba Zi, na gaji da rayuwar nan, ji nake kamar zan zauce a ƙaunar Jawad. Yanzu haka suna tare, wallahi na kasa rintsawa, kukan sauro ya hana ni saka, damuwa ta yi min yawa." Cikin tausayin ƙawar tata a bisa halin da ta shiga ta ce, "Allah sarki, Ubangiji ya kama fita. Wai me ya saka kika yarda kika taho ƙauyen nan? Ki je ki siyi gida, na san ba za ki rasa ɗan kuɗaɗe a hannunki ba. Ki dawo kan hanyar nan tun da daman wannan rashin lafiyar ce da kika yi ta hana ki yin sabgar gabanki. Wallahi Zi, na tsani karuwanci, saboda shi fa aure na ya mutu. Zi, ko sunansa ba na son ji." Zi ta ce, "Kut, lallai, to yanzu wace sana'a zaki da kike faɗar haka? Komai da kike amfani da shi unique ne, expensive. Wa kike tunanin zai iya ɗaukar abinsa ya baki ba tare da ya amfana da ke ba? Kin ga sai an jima, karuwanci dai na ajiye shi, na ɗauki shawarar ki ta farko. Zan yi auren kisan wuta, su kuma wa'yancan wallahi har in suka ga na ƙyale su to ba na doron ƙasar nan, amma tabbas za su gani ganin idansu." Daga baya kenan. Ai kamata yi tun kina asibiti kika saka a naɗawa shegu ɗan bura uban duka wanda za su kasa tashi, ko nan da can aka ce su je ba za su iya ba. Ki yi musu dukan da ya fi naki, amma kin bari damar ki ta wuce wallahi, cewar Zi. Jawahir ta ce, "Ba wai na bari dama ta ta wuce ba Zi, a lokacin ta lafiya ta nake, ba ta wani abu ba. Haka ne, sai an jima, zuwa gobe sai ki ƙara taɓa ni mu ƙarƙare shawarar da zami, na yi baƙo ne." Kashe wayar ta ta ajiye ta a gefe tana zuba tagumi. Inna ce ta shigo tana cewa, "In har fa za ki ci gaba da sakawa ranki tunani to wallahi Allah za ki kasa sukuni kuma za ki kamu da cuta. Ni ba ki ganni ba da na yi tijarar son raina na gaba na koma normal ba, haka kurin kamar Jawad ne shi kaɗai ne a duniya. Duk kin ɗaga wa kanki hankali, tur da halinki wallahi. Inna, kin kasa fahimtar raɗaɗin da nake ciki. Ke fa ba sakin ki malam yayi ba, bai zage ki ba, cin mutuncin kishiya ya miki. Ni ga kishiya ga saki, ga ki kwashe kayanki a minti 8 kar na ƙara ganin ki a cikin gidana. Inna, matsalata da taki ta bambanta. Please dan Allah inna, ki ƙyale ni na sama wa kaina mafita." Cikin faɗa inna ta ce, "Da riƙe miki ƙafa ne, ga hanya nan idan da uwar mafita ki sama wa kanki. Kin ga tunda na dawo ba Jabiru ba labarinsa, anya kuwa wallahi zai zo ya same ni sai ya biya ni kuɗi na tas, ficika ba zan bar mai ba. Ina lissafa da abuna kuma ya san har riba saka ni nema da yi sai na ɗora mai." Banza Jawahir ta yi mata, kwanciya ta kamar ta kwanta a ƙaya. Ina ina ba zai yiwu ba wallahi. Komawa gidan Jawar kamar nayi na gama ne. Dawa dai dawa dai, ina mutan gidan nan suke yau? Dawa ta yi nama billahi lazi. Da sauri inna ta fito tana cewa, "Ba ni." Wani kallo Dujal ya yi mata ya ce, "Ankar inna, me zan baki? Kuɗin da ka sace min a gidan Jawa." Buɗe baki yana cewa, "Kai tabɗijan inna, ko dai kin fara cakewa ne? Da idanuwanki kika ganni na ɗaukar miki kuɗi? Kar ki manta fa nan muna Mai Balwa ne, ƙauyen Biniyari, ba Abuja ba kike min maganar money." Ungwanan tai mai dakuwa ta ce, "Kuɗi na 250,000." Kut, wallahi Allah ba haka ba ne kuɗinki. ₦160,000. Kai innan nan lalle ma inna, to bara dai na daina miki rufa rufa, ankar ankar. Na biya bashin da ake bina, ke ma na sauke miki nauyin kuɗin adashin da kika cinye, kika ce gara ta cinye, har su na biya. Ina so ki gamu da Allah salin alin, karatun yankan jaki. Kar ki je can ki gamu da gabzar yama Azra'ilu ko shine mai dukan mutane a kabari. Ko dai na manta, amma ki ankare, idan kin yi karatun Islamiyya za ki gane me nake nufi. Idan kuma kan ɓawo ne shi kenan, idan kin je can kya faɗa musu da Larabci, domin yasin haka na ji malam yana wa'azi shekaran jiya. Ina zaune ina sararin samaniya na ji yana faɗa. Dallacin rufe wa mutane baki. Wallahi inna, duk ke kike biyo wa Jabiru kamar baki san waye shi ba, cewar yar ɗagwas. Ke kai ki rufe mana baki, ni da inna mun fi kusa. Shegiya, kin ki zaman aure, kin zo kina ƙirga min shiga da ficen da nake yi a cikin gidan nan. To inna, bara mu continue.
Haka kurum ta zo ta yi mana katsalandan. Jabiru, tun muna shaida juna da kai ka bani kuɗi na. Dariya yana cewa, to ni dai yanzu ko gurin alkali aka kai ni ba yadda za a yi da ni, domin ko dattin aljihu ba ni da shi. Kinga ga wannan bushiyar da na kamo, riƙe a kuɗin ki, kya ci nama bakin ki ya washe. Ha ha ha, ya saki wata dariya. Inna ji ta kamar za ta zinduma ihu ta ce, ni mai ya ce da zan ci bushiya? Kai lalle ma inna, to wallahi Allah nama ne da ita mai daɗi. Shikenan a kuɗinki mun yi ba bashi. Shiga ɗaki ta bata ce komai ba domin ba ta da amsar bashi. Jawahir da take kwance ta saka dariya ta ce, inna kin ga kore nan da kika yi wa Jabiru ko? To gashi nan ke yake fara addaba, kin sangarta shi. Banza inna ta yi mata, a ranta duk a ɓace yake, dole ta yi maganin Jabiru, ita yanzu ta kai shi gurin 'yan sanda a dinga zaginta. Amma da ba don haka ba, wallahi kai shi za ta yi su matsa shi ya fito mata da kuɗinta. Jawad haɗe rai ya ce, ke dai me? Bacci nake jifa, wallahi komai na jikina ciwo yake. Wani kallo ya mata ya ce, oh ni ma shi nake ji. To ka matsa mana can, idan ka naniƙe ni ba na iya bacci wallahi. Bai ce mata komai ba ya matsa yana jan blanket, sarai ya san dole za ta so hutu tunda jikin bai saba da haka ba. Switch ɗin fitilar ya kashe, ɗakin ya ɗauki shiru banda zubar ruwan da ake ba a jin motsin komai. Hannunsa ta ji a ƙasan mara ta ce, kina jin motsin bebi na? Shiru ta yi bata ce mai komai ba, zuro wuyan sai kan nata yana sakar mata kiss a wuya ya ce, kin yi shiru ba magana ne? Shiru ta yi bata ce komai ba, dan murmushi ya da alama bacci take ji ba kuma ta son takura. A haka bacci ya ɗauke su. Ƙarfe 1 na dare a hankali take buɗe idanta da ƙyar, duk ya yi mata nauyi, allurar da aka yi mata bata gama sakinta ba. Buɗe idanta ta tar ta ƙurawa hasken fitilar da ke kusa da ita ido, tana jin wani raɗaɗi na shigarta. Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta kalli ƙafarta babu guda ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta ce ta fasa wata gigitacciyar ƙara tana jan gashinta. Da sauri likitoci suka shigo, amma duk yanda za su yi abin ya ci tura. Hauka take tuburan, ba ƙaramin razana ta yi ba don ganin babu ƙafarta. Shi kenan ta zama gurguwa, ba ta da ƙafa. Allurar bacci aka mata, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Fita suka yi suna sauke numfashi, da yake babu kowa a gurinta. Afunan bata ji sauƙi ba, Alhaji ya matsa mata sai ta tafi gida. Shine suka tafi tare, Altab kuwa daga asibitin nan kulab ya nufa. Da asuba jin kiran sallah ne ya tayar da su da sauri, yau sun makara. Ko dan garin yayi ni'ima ne ba su da masaniyar haka. Da sauri Najila ta shiga toilet, shi kuma ya shiga falo. Ko da ta fito bata gansa ba, sallah ta yi, bayan ta idar ta shiga toilet ta yi wanka. Bata yi kwalliya a fuskarta ba, amma sai ta yi kyau. Doguwar riga ce ta atamfa lace, ta ɗaura ɗan kwalin ture ka gatsiya, gashinta ya fito ta baya. Tana fitowa har su Tobi sun zo. Ita har ga Allah ba ta son wannan gyaran da suke yi musu. Arna ga kuma mata, ita zaman me take, ranta kaɗai ba su da wani yawa. Gaishe ta suka yi, ta ce, lafiya ƙalau, kun tashi lafiya? Lafiya ƙalau suka ce. Najila ta ce, kun ga bai yi datti ba, ko gobe ne kwayi. To suka ce mata. Da kanta ta gyara ko'ina, sannan ta shiga kicin ta haɗa musu breakfast. Ɗan jimtai, wato yanzu dai ita a matsayin mata aure take. Ji ta hawaye na bin kuncinta. Ko kaɗan babu son yaya Jawad a ranta. Zama ta ta haɗa kai da gwiwa tana kuka, wannan wani irin aure ne? Abin takaici ya amshi mutuncinta ba tare da ta sani ba, ya cutar da ita bayan kuma ba shi taiwa tanadin wannan ba. Share hawayenta ta ta kwanta tana sakar ajiyar zuciya, ga baki ɗaya ji ta ba za ta iya cin abin da ta yi musu ba. Ga wani amai da yake taso mata, ji ta duniyar ta yi mata zafi. Gyara kwanciyarta ta tana share zubar da ke tsatsafo mata. Ganin irin zafin da take ji, cire ɗan kwalinta ta tana tashi zaune, a haka ya zo ya same ta. Zama ya kusa da ita yana cewa, subhanallahi, me ke damunki? Rungume shi ta tana kuka ta ce, amai ke taso min, ƙamshin girkin nan ya ishe ni, ba zan iya fitar da shi ba, zafi nake ji. Tausayinta ne ya kama shi, tabbas dole a ce ka bi uwa sau uku sannan a ce ka bi uba, wai a haka ma bai girma ba, to shi a haka za a yi wannan karatun, ko haƙura za ta yi sai ta haihu. Tashi ya yi da sauri ta riƙo shi domin turarensa ba ƙaramin kwantar mata da hankali yake ba. Zama yana cewa, ɗauke abincin zan yi na kai shi kicin, sai na ci nawa a cinke, kuma me zaki ci? Turo baki ta tana kallonsa sosai, take ƙare masa kallo ba tare da ta san tana yin hakan ba. Shi ma kallonta yake. Abubuwa da yawa ne suke mata yawo a kai, sai kuma ta ɗauke kanta tana jin kunya. Juyo da fuskar ta ya ce, ci gaba da kallona in har zai saka hankalinki ya kwanta.
Yaya, ba ka ce za ka rubuta min saki ba? Ransa ne ya ɓaci, amma sai ya danne ya ce, saboda me kike so na sake ki? Kanta tsaye ta ce, ni ba kai nake so ba. Tamkar ta watsa mai ruwan zafi haka ya ji, still sai ya danne ya ce, ni kuma Ubangiji ya zaɓa miki a matsayin uban 'ya'yanki, ko baki ga har rabo ya shiga tsakani ba. Kwantar da kanta ta yi a jikinsa, ta yi shiru bata ce komai ba. Ta daɗe a haka, sannan da sauri ta tashi ta ce, la, lokaci yana ƙurewa, makaranta. Da gudu ta shiga ɗaki, bin ta yi da kallo, shi fa wannan gudun bai yarda da shi ba, salon wani abu ya faru. Tashi ya hau kan dining, buɗe wani plate ya, kifi ne amma ragon ruwa ta gasa shi, ga wata sauce a sama, da gefe kuma soyayyen dankali ne. Zama ya ci sosai, sannan ya haɗa tea mai kauri ya sha. Tashi ya yana goge bakinsa da tissue, lokacin har ta shirya. Fitowa tai tana cewa, la, breakfast ka tsaya ni har na shirya. Murmushi ya yi mata ya ce, ban yarda da tafiya school babu cin abinci ba, me za ki ci? Ya tsina fuska tai, ba na jin sha'awar cin komai. Tagumi ya ce, Najila, rayuwa za ta yi haka babu cin abinci? Cikin shagwabar da ta riga ta zame mata jiki ta ce, wallahi idan na ci amai ke taso min, ko ƙamshin abincin ba na son ji. To me za ki ci? Ya ƙara tambayar ta. Najila ta ce, milky donut. Oya, ɗauko guda 10 ki zauna ki cinye su. Zaro ido ta ce, ya yi min yawa. To ɗauko wanda kika san za ki iya ci, ya faɗa yana kafe ta da ido. Juyawa ta ta ajiye jakarta, sannan ta shiga kicin. Ɗauko guda uku ta fito, zama ta tana ci sosai yake mata daɗi. Bayan ta gama ci ta ƙaro uku, kamar ya sani tas sai da ta ci 11. Dariya ya shiga yi mata, yana ɗaukar ta a waya ya ce, wato da ke ba ƙaramin kuɗi zan samu ba, domin tas za ki cinye gasar cin abinci. Kukan shagwaba ta saka mai tana buga ƙafarta a ƙasa. Tashi ya ƙara so gabanta, ya miƙo mata hannu, ba ta yi musu ba ta miƙa mai hannuwanta. Daga ta sama yana mata wasa sosai, ta shiga dariya ba ƙaƙƙautawa. Wannan yanayi ba ƙaramin daɗi ya saka su ciki ba, musamman ma Jawad da maganar da ta yi mai ɗazu take nukurkusar shi a zuciya. Tamkar daga sama suka ji sallaman Nihila, da sauri suka juyo. Jawad nunawa ya kamar bai ganta ba, ya ci gaba da yi wa Najila wasa. Raɗa mai ta yi a kunne ta ce, ga anti Nahila can a main falo tana kallon mu, ka ajiye ni don Allah, wallahi mu take kallo. Ke halak ɗina ce, ya faɗa yana busa mata iska cikin ido. Da sauri ta rufe tana jan numfashi. Sai da ya niyya don kansa ya ajiye ta. Najila da kunyar duniya ta ishe ta, sum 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 kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya, ta je gurinta tana cewa, sannu da zuwa anti Nihila. Wani irin numfashi ta saki, gabaki ɗaya kasa riƙe kanta ta yi. Wannan yanayin da ta tarar da su hakan ya ba ta tabbacin suna son junansu. Gashi nan har wasa yake mata da girmansa, amma dai an yi ƙaton banza. Haka ta raya a cikin zuciyarta. A fili kuwa ƙarasowa ta tana cewa, yaya barka da safiya. Fuskarsa a ɗaure ce, ita laifin mai taimaki da ba za ki amsa gaisuwarta ba. Gabanta ne ya faɗi, daman yana jin su ko kuma kallon bakinta ya ga bata amsa ba. Cikin waskiya ta ce, ban ji ta ba ne, kin tashi lafiya? Najila lafiya kawai ta ce tana ɗaukar jakarta. Jawad kallon ta ya ce, my man, ki bari na yi dropping ɗinki, ba sai direba ya kai ki ba. Bara na shirya. Najila to ta ce tana zama, ɗaukar wayarta ta soma dannawa. Nihila tamkar an dasa ta. Haka ta bi Jawad da kallo, ta shiga uku, wankin hula yana neman kai ta dare. Zama ta yi ba tare da ta shiryawa hakan ba, sai dan ganin idan ta ci gaba da tsayuwa za ta faɗi ne. Fitowa ya cikin ɗanyen shadda ash colour, ta yi mai kyau sosai. Sai ya koma tamkar matashi ɗan shekara 25. Ya Ubangiji, ka mallaka min wannan bawan naka. Haka Nahila ta faɗa cikin ranta. A fili kuwa murmushi ta yi mai ganin yana yin murmushi. Sai da ta kula da Najila yake ba da ita ba, nan ma ba ƙaramin shaƙa ta yi ba. Duban ta ya ce, taso mu tafi ko? Ya faɗa yana miƙo mata hannu. Najila cikin kunya ta riƙe hannunsa. Jawad kannan Nahila ya ce, ga ɗaki can ki ajiye kayanki, akwai abinci, idan ma bai miki ba kya iya yin wani. Kai kurum ta gyaɗa mai har suka fita, ta kasa ko motsi balle ta san abin yi. Wayar ta ce ta yi ringing, da sauri ta ɗauka tana fashewa da kuka ta ce, wallahi mom, ƙwallon nan bai yi aiki ba, ba abin da ya nuna, ban daɗe da zuwa ba, ba wani tarbar kirki, yanzu ma sun fita sun bar min gidan, na shiga uku, shikenan burina ba zai cika ba. Kin ga yi min shiru, cewa aka yi miki asiri yana kama mutum lokaci ɗaya ne kike wannan koke-koken, ki zuba ido, wallahi wannan malamin aikinsa kamar yankan wuƙa yake. To Allah ya datar da mu. Hajiya Samira ta ce, amin ya Allah. Kin gani nan sai bugawa muke da fafi, wai sai kin dawo tunda ba a sanar mai ba. Ta yaya sabon aure, kin wani ce kin tafi hudun aikin kicin.
Da ƙyar na shawo kansa wai sati ɗaya zaki. Tab, wallahi Allah ba zan dawo ba sai lokacin da komai ya kankama. Shi idan ya je musu hauka sa canza komai, a bani shi na aura, ita kuma ya sake ta shegiya. Hajiya Samira ta ce, wallahi kuwa ina goyon bayanki. Hira suka yi sosai sannan suka yi sallama, zama ta tana danna wayarta domin a ƙoshe take kafin ta taho ta ci abinci kuma jirgi ta biyo. Inna, wannan mene? Inna kallon ƙoƙon da ta kawo Jawahir tai da ƙosai ta ce, kin samu makanta ne? Jawahir ta ce, tab, wallahi da sake, ni in ci wannan abin ina kamata? Da sauri Jabiru ya ɗauka yana cewa, wallahi ina goyon bayan ki, kar ki ci. Amaryan malam ce ta fito tana kaɗa ƙugu tare da sakin miƙa. Dariya abin ya bawa Jabiru, kwantawa yana dariya ya ce, tab, wa ya ga silindar gas abu zandardar babu kyan fasali, ha ha, wallahi caka mai akai, wannan ko dubu ba zan siye ta ba. Malam ne ya fito daga ɗakin sai ya ce, Jabir, lafiya kake wannan mahaukaciyar dariya? Wata dariya ya ƙara kwashewa da ita har da riƙe ciki ya ce, a'a ba komai malam, fara na sha na ga aljan, yanzu haka ina fadar sarkin kankaro da mata mutuncinsu. Ɗaukar zancen nasa ya shirme, don haka ya fara yin gaba yana tafiya. Amarya cewa ta, kana ji yana ci min mutunci shine zaka tafi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Kun ji na kama sunanta na ce e gidan Baleriya ne? Ko na ce Laure ne? To wallahi ki kiyaye ni, ni ba irin su ba ne Yasin, yanzu nan zan fasa miki baki, gobe kya nemi wanda zaki wa sharri. Ungwanan yayi masa dakuwa ya ce, sa'ar ka ce kake faɗa mata haka? Ke kuma banda abinki Laure, ya kama sunanki ne? Wallahi da ni yake, sai da na fito sannan yake wannan magana, kuma kana jin yana ambatar sunan ubana gatsal babu ko sakayawa. Yar Dagwas ta ce, ke banda abinki kamar baki san waye shi ba, kin san fa tunaninsu da namu ba ɗaya ba ne. Yauwa ‘yar uwata, tela mata, idan kuma ta yi wasa Yasin ranta zai ɓaci. Haka kurum ta ce da ita nake bayan kuma ba haka abin yake ba, salon ta haɗa ni rigima da mahaifina. Malam, Jawahir ta ce. Kallonta da tunda ta zo banda gaisuwa ba su yi magana ba, na'am ya ce mata domin shi ya ɗauka hutu ta zo yi. Ɗan jimtai sannan ta ce, ina son za mu yi magana ne. To bismillah, ya faɗa yana zama. A asirri ce saboda ‘yan bani na iya. To, ya ce yana tashi ya shiga ɗaki, binsa ta yi shiru ba ta san yaya za ta fara yi mai bayani ba. Ta faɗi laifinta ko kuma ta ɓoye ne, tana so ko ta fatawar ya bata domin aure ya gyaru, domin wallahi ba ta jin za ta ƙara kwana ɗaya a gidan nan. Gwara a maida musu aurensu, ya kirawo shi ya lallaɓa shi domin yana ganin ƙimarsa. Ta san zai dawo da ita. Kin yi shiru, me ya faru? Malam ya tambaya yana kallonta. Jawahir ɗagowa ta ce, Malam, idan an yi saki uku a lokaci ɗaya, za a iya gyara shi ya koma ɗaya? Malam ya ce, in ce ko lafiya, ba wani abu ne ya faru ba. A'a malam, ba komai, kawai dai ina son ji ne. Malam ya gyara zama ya ce, a cikin fiƙihun musulunci idan namiji ya yi wa matarsa saki uku a lokaci ɗaya. Misali ya ce, na sake ki saki uku a lokaci guda, hukuncinsa ya danganta da mazhabar da kake ciki. Mazhabar Malikiyya, Shafi'iyya da Hambali. Saki uku a lokaci guda ana ɗaukan su a matsayin saki uku cikakku. Wannan yana nufin aure ya ƙare gaba ɗaya, kuma ba za a iya komawa ba sai ta yi aure da wani namijin na halal, a saki ko a rasu sannan ta gama idda. Ba a iya juya su zuwa guda ɗaya a wannan ra'ayin. Mazhabar Hannafi haka ma ana ɗaukar su gaba ɗaya kuma aure ya ƙare gaba ɗaya. Ra'ayoyi na zamani, ra'ayin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim. Wasu malamai sun ce idan saki uku aka faɗa a lokaci guda, ana ɗaukar shi tamkar saki ɗaya ne idan bai furta ukun daban-daban ba. Saboda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin Abubakar radiyallahu anhu ana lissafa haka. Wannan ra'ayin ya fi sauƙi amma ba shi ne mafi rinjaye ba, kuma yana buƙatar malamai su tabbatar. Ra'ayin da ya ce uku lokaci guda ɗaya ne, wannan ra'ayi ya samo asali daga hadisi na Ibn Abbas radiyallahu anhu wanda ya ce, a zamanin manzon Allah da zamanin Abubakar da farkon mulkin Umar, saki uku a lokaci guda ana ɗaukar shi saki ɗaya. Muslim, Abu Dawud. Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim sun fi riƙe wannan ra'ayin, suna cewa idan mutum ya ce uku lokaci guda ne, wannan ra'ayi ba shine mafi rinjaye a cikin mazhabobinmu ba, amma yana samun karɓuwa a gurin malamai masu neman sauƙi, musamman in akwai hujja na jahilci ko fishi. Ra'ayin da ya ce uku lokaci guda uku ne, wannan shine ra'ayin mazhabobin Maliki, Shafi'i, Hanafi da yawancin Hambali. Hujjarsu ita ce Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ga mutane sun fara wasa da maganar saki, sai ya umarta a ƙididdige uku lokaci guda a matsayin uku gaba ɗaya. Wannan ra'ayi ne mafi rinjaye.
Saboda ya zama ijma'in sahabbai a zamanin Umar kuma an ɗauke shi a fiƙihu har zuwa yau. Idan aka ce uku lokaci guda, aure ya ƙare gaba ɗaya, talak mugallaz, ba a iya komawa sai bayan aure na halal da wani. Duk ra'ayoyin suna da hujjoji, amma a tsarin fiƙihun mazhabobi ra'ayin uku lokaci guda uku ya fi ƙarfi saboda ya zama tsarin hukunci da aka aiwatar bayan zamanin manzon Allah. Ra'ayin uku ɗaya yana da tushe daga hadisi, amma ana ɗaukarsa a matsayin rangwame da ake amfani da shi a matsayin na musamman. Amma gaskiya duk lokacin da aka yi saki guda uku a tare, to fa saki ukun ne. Daɗi ne ya kama ta, to ita ma ta ƙarshe za ta ɗauka tunda ai cikin fushi ya yi sakin. Tashi tai tana cewa, "Malam, na gode, sai an jima." Zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba masu sauraro domin jin ci gaban wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida wanda Umu Yasmin ta wallafa.